Zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Menene abin da kake yi sa'an da babu wanda yake kallon ka? Wancan ƙwarai shine wa kake. Ba abin da muke yi don mu burge kowa ba ne. Ba yadda muke ranar Lahadi da safe a cikin majami'a ko kuma lokacin da muna tare da abokanmu Kiristoci ba ne. Ta yaya halinmu yake sa'an da babu wanda yake kallon mu? Wancan ƙwarai shine wa muke, wancan ne hali. Wannan game da yin rayuwarka bisa manufa kuma domin manufa yake. Game da kasancewa da alkibla ne, da saita tunaninka zuwa inda ka nufa kuma kana zuwa. Game da kawar da halin na yi fata da ina da zuwa na zan ɗauki ranan nan kuma zan bi shi ne. Game da gano abin da ka ba da gaskiya Allah yana so ka yi ne, kuma da dagewa. Zan yi tsalle daga nan zuwa wani shafi kuma ina son karanta muku wani abu wanda na rubuta wanda ya kasance da amfani sosai a gare ni. A zaman mutum ya mai yin abu bisa manufa, na yi ta bin wannan na shekaru 3 ko 4 kuma na yi ta koyaswa akan waɗannan layukan, amma ina son saka su a cikin takarda. Fahimtar cewa ba sai na jira ina ji kamar in yi abu ko tunanin cewa wannan shawara mai kyau ne, ko kuma ya dace in yi shi kafin in ɗauki mataki ba, abu mai canza rayuwa ne gare ni. Ina so in sake faɗe shi, ina son tabbatar ka same shi. Bari in faɗe shi da ɗan bambanci kaɗan. Idan sai ka jira domin ka ji kamar ka yi abu kafin ka yi shi, ko tunanin cewa shawara ne mai kyau, ko kuma sai ka so, to ba za ka yi nufin Allah ba. Za ka rasa abubuwa da yawa da Allah yana gaya maka ka yi, kuma al'ummanmu yau na jin mun waye sosai. Muna durkusawa a gaban bagadin yanayin jinmu fiye da kima. Muna buƙata mu yi rayuwa bisa manufa ba ta yadda muke ji ko kuma na daga tunanin kaina ba. Na tsani sa'an na yi ma wani tambaya sai su ce to daga dai cikin kaina kawai. To abu na ƙarshe da nake so shine abu daga cikin tunanin kanka. Ba na ma so wani abu daga cikin tunanin kaina, ina so wani abu wanda yana da zurfi sosai. Ka san akwai irin wannan abubuwa daban-daban da nake koyarwa da abubuwa daban-daban da mutane suke murna a kai. Ka gane kamar muna zaune a cikin duniyar da ya zamar da komai da sauƙi sosai mana. Ina nufin ƙwarai da danna botuna hawa matakalan da na'ura ke sarrafa shi, na'uran da yake wanke maka kwanuka, wani na'uran kuma da yake wani abu daban. Ina nufin ƙwarai in aka kwatanta da yadda mutane suka yi rayuwa a shekaru da shekaru da suka wuce, lallai mun same shi da sauƙi, kuma abin burgewan shine da zarar muna samun shi da sauƙi, da zarar muna son haka. Kuma baya ɗaukan komai ko kaɗan yanzu mu ji cewa an danne mu kuma an hana mu. Ina nufin idan abu ya ɓaci mana sai ya zama da damuwa. Za ka yarda cewa har yanzu ba su gyara na'urar hawan bene nan ba, yanzu me zan yi? To ka yi tafiya na ɗan taku kaɗan ina zaton. Amin. Nawa daga cikin ku kun yarda cewa muna kawai zama irin kamar, ka gane muna son komai da sauƙi kuma a gaskiya. Shi ɗaya na amfani da yawan shi ya kashe ƙoƙarin mutane da har ma sace lafiyar mutane. Allah ya baka gabubuwa domin ka yi motsi. Ina nufin duba dukan irin abubuwan da za mu iya mu yi. Dukan irin abu. Ina nufin yatsunka yana motsi, gwiwanka na motsi. Ka gane wani yana cewa to gwiwa na yana ciwo, to mai yiwuwa saboda baka motsa su na shekara 10 ba ne, ban sani ba. Ko da yake zan yi ƙoƙarin yin ladabi a nan don haka. Sai mun daina tunanin cewa sai komai ya zama mana da sauƙi. Zan faɗa maku wani kalmar da zan so in gan kun cire shi daga cikin tarin zantutukanku. Bari mu kawar da wannan kalmar, yana da wuya sosai. Amma yana da wuya sosai. Ka san me, babu abin da Allah yana bishe mu mu yi da yake da matuƙar wuya. Haba, babu abin da Allah yana bishe mu mu yi da yake da matuƙar wuya.
Za ka iya gafarta wa mutane, za ka iya gafarta wa wani wanda ya wulaƙanta ka sosai. Ba za ka so ka yi ba, amma za ka iya yi. Watakila ba za ka taɓa ji kamar ka yi ba, amma za ka iya. Zai yiwu za ka ji ba shi da wani ma'ana, amma za ka iya. Kuma sa'an da mun koyi, mu fara yin hankali game da abin da Allah yana so mu yi, maimakon tunanin cewa babu damuwa kawai mu ƙi yin abin da yake so mu yi. Sai ka kasance da murna fiye da haka. Ka yi hankali yadda kake rayuwa. Afisa Sura 5 aya 14 zuwa 17. Domin wannan an ce ka farka kai da kake barci, ka tashi daga cikin matattu. Kristi kuwa za ya haskaka ya sa gari ya waye bisa gare ka ya ba ku haske. Ku duba fada hankali yadda kuke yin tafiya. Ba kamar marasa hikima ba, amma kamar masu hikima, mutane masu hankali da ilimi kuma rifta zarafi. Kuna sayan dukan damammaki tunda yake miyagun kwanaki ne, domin wannan fa kada ku zama marasa wayo da wawaye ba, amma ku fahimci ko menene nufin Ubangiji. Na faɗa jiya da dare cewa abin da Allah yake so mu yi shine mu yi amfani da yardar ranmu wanda ya ba mu mu zaɓi nufinsa. Mu yi amfani da yardar ranmu wanda ya ba mu mu zaɓi nufinsa. Ba zai samu mu bauta masa ba, ba zai samu mu gaskanta ba, ba zai samu mu yi abin da ya dace ba. Amma yana gaya mana menene ya kamata mu yi, sa'an nan kuma yana so mu yi shi da yardar mu, kuma idan mun yi shi rayukanmu za su albarkatu sosai da har ba za mu san me za mu yi ba. Abubuwa nawa Allah ya ce maka ka yi? Kuma ba magana kawai nake yi ga mutanen da suke cikin wannan ɗaki yau ba, amma ga mutanen da ke dukan duniya. Abubuwa nawa ne ka gaskanta Allah ya saka maka a zuciya cewa ka yi da kuma kada ka yi, amma har yanzu baka yi biyayya da shi ba? A gaskiya kuma hakika ya kamata mu iya mu ce a iya yadda na sani, babu komai, babu wani ɓangare a rayuwata inda ina rashin biyayya ma Allah da gangan. Yanzu wancan ba nufin cewa ka gane ba mu yin kuskure. Kuma ina yin koyaswa akan ƙauna koyaushe, kuma wasu kwanakin da suka wuce na kasance kawai na yi ma wani raini. Don haka na ji ba daɗi game da shi, amma ba wani abin da na shirya in yi shi ba ne, kuma ba abin da zan sake so in yi ba ne. Wancan shine ina zaton abin da zan kira shi shiga abu na cikin jiki, kuma da zaran kaya kana yin takaici kuma za ka roki Allah ya gafarce ka. Wancan ɓangare ne na rayuwar mu kawai, ka san mu mutane ne, kuma ba za mu iya kasance da hankalin kirki cikakke a dukan lokaci ba. Amma da gaskiya zan iya cewa ban san da wani ɓangare ɗaya a rayuwata wanda ina yin rashin biyayya ga Allah da gangan ba, ko kuma ina tunanin cikin rashin hikima cewa zan iya yin abin da bai dace ban kuma kasance da rayuwa mai kyau ba. To kun yi mani shiru aino. Wannan zai iya yin kyau fiye da yadda na tsammani. Gani yana da rashin hikima mu yi tsammani cewa ba za mu yi abin da Allah ya faɗa mana mu yi ba, kuma mu samu abubuwa su yi aiki mana kyau, amma yana da wahala kawai. Babu, zan iya yin dukan abubuwa ta wurin Kristi wanda shine ƙarfi na dukan abubuwa. Don haka abu na farko da nake so in yi magana a kai shine yin hankali akan yin biyayya ma Allah da fahimtar cewa Allah watakila ba zai maka kusan sosai kamar yadda kake zaune kana tsammanin zai yi ba, amma zai yi da yawa ta wurinka. Gani dukan tunanin wancan tunani mai araha ne. To zan yi addu'a kuma Allah zai yi mani shi duka. To Allah zai yi abin da ba za ka iya yi ba, amma ba zai yi abin da za ka iya yi ba. Kuma idan mun yi abin da za mu iya yi, to kullum Allah zai yi abin da ba za mu iya mu yi ba. Mu ba 'yan kallo ba ne, mu masu shiga a yi da mu ne. Kuma ina tsammanin Kiristanci a sau da yawa ya zama wasa ne na 'yan kallo. Muna taruwa a cikin gine-gine muna kallo wani akan dakali. Ina fatan da ina da rayuwarki. Ina fata da ina da ma'aikatanki na bishara, ban same shi ta wurin yin fata ba. Allah yana da shiri mai ban mamaki ga kowane rayuwar ɗaya daga cikinku, Kuma mu duka ba za mu yi abu ɗaya ba, ba duka mu muke buƙata mu kasance a nan sama ba, amma Allah yana da shiri mai ban mamaki ga rayuwarka. Kuma ba sai ka kwatanta kanka ko ka yi gasa da kowa ya ba, dukan abin da kake bukatan ka yi shine ka yi ɓangare na abin da Allah ya gaya maka ka yi. Kuma ko da komai ƙanƙantar girmarsa yake ga duniya, za ka sami sakamako ɗaya da wanda yake shafa dukan duniya da bishara. Ka yi abin da Allah yana so ka yi kawai, kuma ka yi shi da dukan zuciyarka. Allah ya ba wa dukanmu iyawa. Kowa zai iya yin wani abu, yanzu ko dai mu bukaci mu fara amfani da shi ko za mu rasa shi. Bari in ba ku wasu ‘yan misalai na ikon yin biyayya. A Sarakuna ta biyu Sura 5, 9 zuwa 11. Yanzu fa, akwai wani mutum ne Naaman wanda kuturu ne, kuma ya zo da dawakansa da ƙarusansa ya tsaya a gabar kofan gidan Elisha, wanda annabi ne shi, kuma yana so a warkar da shi daga kuturtansa. Don haka yana da wani tunani a cikin kansa na yadda wannan zai yi aiki, kuma sa'an da bai aiki ta yadda yake so ba, bai so hakan ba. Elisha fa ya aiko masa saƙo, kuma ka san Naaman babban mutum ne, ina nufin shi mutum mai martaba ne sosai, mutumin da kowa ka gane yana durkusa masa da kula da shi. Sai Elisha ya aiko masa saƙo kawai ya ce, ka je ka yi wanka cikin Urdun sau 7, naman ka za ya komo gare ka, za ka tsarkaka. Amma Naaman ya yi fushi ya fita yana cewa, na yi tsammani zai fito wuri na shi tsaya shi kira su na Ubangiji Allahnsa ya malalaikwa da hannunsa bisa wurin cutan ya warkar da kuturun. Don haka kawai ya yi tunanin cewa zai zo ya tsaya a gaban ƙofar gidan sai, ka gane, mutumin zai ɗora hannunsa akan shi daidaita komai. Ina mamakin kawai na daga cikinmu muna tsammani za mu farka kawai kowane rana sai Allah ya ɗora hannunsa akan mu ya daidaita komai a rayuwarmu. Amma dai ina nufin mu nawa ne? Na wani lokaci wani yana tafiya a cikin majami'a kuma ina tsammani ya tafi godiya ga Allah, amma mutane suna kasancewa da hidimomin ɗauke masu biyan bashi. Akwai wani wanda ya taɓa zuwa wurin waɗannan ban sani ba. Ka gane, kamar waɗannan mutane za su zo sai su yi waɗannan addu'o'in sai su kawo da basussukanka, wanci ya saba haukatar da ni da ɗoyi. Ka gane, idan ka ɓata shekaru 40 kana cin bashi kana rayuwa na wauta, sai yanzu kana tsammani za ka je wurin yin sujada a wani wuri ka yi kallo daga cikin jama'a kuma wani zai saka maka a kai ya sa dukan basussukan ka su kawo. Mugun laifi ne ma ka gaya wa mutane cewa za su iya samun wani abu kamar haka. Muna zama a wuri ɗaya kuma muna so al'ajibai, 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 kuma Allah mai aikin al'ajibi ne. Amma zan gaya maka me, yana so ya yi wani abu ta wurinka ba domin ka kawai ba. Kuma ka san ɗaya daga cikin dalilan da ya sa akwai Kiristoci da yawa marasa farin ciki. Kuma ka gane, zama Kirista mara farin ciki yanayi ne mai harshen damo. Ya kamata mu zama mutane mafi murna a fuskan duniya. Kun san me yasa ba za ka je jahannama ba? To na'urar haurawa zuwa bene baya aiki a ofis, sai na yi tafiyar hawa 9 aka matakalar takawa, amma ba zan je jahannama ba. Idan mun saka mun fara daidaita wasu abubuwa za mu ƙara zama da murna fiye da yadda muke, amma haƙiƙa a gaskiya na ba da gaskiya cewa Kiristoci da yawa ba su murna saboda wannan tunanin ya shigo ciki kuma an ruɗe mutane cewa kuma muna tsammani saboda muna zuwa majami'a muna yin namu kaso.
To, ina zuwa majami'a.
To,
To, ina zuwa majami'a kowane Lahadi.
Kun gane? To, me kake yi da abin da ka koya? Amin, mu masu shiga a yi da mu ne, ba zan taɓa manta da wata yarinya da ta gaya mani wannan labarin ba kuma ina faɗan shi kowane sau ɗaya a lokaci. Amma ta ce, kin san na kai ga inda Joyce inda bana samun komai daga cikin saƙoninki kuma. Kuma ta ce sai na fara yi maki addu'a saboda na yi tunanin cewa mai yiwuwa kina da wani zunubi a rayuwarki ne kuma kin rasa shafewarki.
I, ta gaya mani wancan.
Kuma yanzu sau nawa mutane ba su samun komai daga cikin majami'an kuma suna tsammanin laifin mai wa'azin ne. Don haka yanzu za su je su nemi wani majami'a inda za a ciyar da su. Haba mana, ba a ciyar da ni a nan kuma. Yesu.
Amma akwai lokaci na a yi tafiya a je wani wuri daban, zai yi ba a ciyar da kai a cikin ruhaniya. Amma akwai yiwuwar idan ba a ciyar da kai na dogon lokaci, sai yanzu a take kawai ba a ciyar da kai ba, kuma mai yiwuwa kana kallon shi cewa bai dace ba. To sai Ubangiji ya ce mata babu wani abun da yake ba daidai ba da Joyce. Ba ki samu komai daga cikin saƙoninta kuma ba, saboda kin riga ya kin cika da maganan da har babu inda za ki iya saka wani. Kuma sai kin fara ciro su kina yin wani abu da abun da ta gaya maki ki. To tana zama ba ta yin murna saboda ba ta yin komai. In gaya maka wani abu, idan ka zama kana aiki kana taimako wani daban, ba za ka samu lokaci kana yin tunani akan duka abubuwan da baka murna akai ba. Ina tsammani ina da wasu matsaloli da zan iya ɓata rai a kansu yau, amma a gaskiya ban samu lokaci na tuna da su ba na dogon lokaci yanzu. Ina da aiki da yawa, Allah kawai zai magance nawa matsalolin. Na kasance da ƙwayar cuta na cin hanji ya zo ya tafi na 'yan makonni. Ba ni ma da lokacin in wasa da waɗancan yau, dole kawai in ci gaba da yin abin da nake yi. Zan kasance a nan ina yi maku wa'azi. Amin. Amma muna so mu zauna a gida muna renon dukan abinmu, sai mu zo mu jami'a mu yi kallo. Yesu. To duba, Naaman baya so ya shiga a yi da shi, yana so ya yi kallo, yana son annabin ya fito ya tafi. Amma akwai wani mutum a Yohana Sura 9, aya 7, kuma ina son abin da ya yi. Ya ce masa, ka tafi ka yi wanka cikin tafkin na Silowam, wato aikake ne. Ya tafi ya yi wanka ya komo yana gani, yana aiki a koyaushe. Neman bai je ya yi abin da aka faɗa masa ya yi ba, ya bar kuturtansa yanzu a ƙarshe ya kai ga yin shi ta yadda Allah yake so. Amma abin shine cewa ya kusan rasa al'ajibinsa saboda baya so ya shiga a yi da shi. Yanzu wannan mutum makahon nan ya zo a warkar da shi, sai ya ce ka je ka yi wanka a wancan kogin, ya yi sai ya komo yana gani. Ina ƙaunar wannan. Yohana Sura 5, aya 6 zuwa 8, mutumin da ya fi burge ni a cikin littafi mai tsarki in yi wa'azi a kai, zan iya saka shi a cikin kowane saƙon da zan yi. Wasu kusa rigaya sun san me yake zuwa. Mutumin nan da yake kwance a bakin tafkin Bethesda na shekaru 38 yana jira al'ajibi, yana so wani ya zo ya ɗaga masa hannunsa a kansa. Wasu ku suna jin jiki sosai da har ba za su iya tashiwa su tsaya ba. Ka san me, ka je kawai ka motsa jiki. To ba na ji kamar in motsa jiki ba. Sa'an da Yesu ya gane cewa mutumin da yake kwance a can baya samun taimako, da sanin cewa ya riga ya daɗe na dogon lokaci cikin wannan yanayi, ya ce masa, lalle kana so ka warke? Kana da himma akan ka warke? Kuma ina ƙauna wannan gashi nan zuwa. Mutumin ya ce, ba ni da wani wanda zai saka ni a cikin ruwan. Haba mana, ko za ka ɗaga hannunka a kaina kawai ka sa wannan ya kau, ba ni da kowa da zai mani wannan. Kuma za ka yi tsammani cewa Yesu a yadda yake da kirki zai ji tausayin wannan mutum. Amma ya ce, Yesu ya ce masa, ka tashi, kuma akwai babban maki mai bayyana mamaki. Kuma mai yiwuwa abu mafi kyau da zan faɗa ma wani wanda yana ta kwance akan gadonka na watanni 6 cikin damuwa kuma da baƙin ciki shine kawai ka tashi. Ka tashi, ka je ka tsaftace gidan, ka fita waje ka yi wani abu daban domin wani. Ka je ka ziyarci gidan da ake reno marasa lafiya, ka yi wani abu, amma kada ka kwanta a can kana ji da kanka ba. Kana cewa to, baki san yadda nake ji ba kawai. To gaskiyar ita ce na san yadda kake ji, kuma na kusan ma ɓata ɗaukacin rayuwana saboda wani abun da ya faru da ni a yarantana, wanda na yi ta riƙe shi, na yi ta barin shi ya zama gubba ma gobe na. Allah ya ce mani za ki iya kasancewa da ban tausayi ko da iko, amma ba za ki iya zama duka biyu ba. Ki kawar da jin tausayin kai sai ki ci gaba da rayuwa. To, yanzu lokaci ya yi domin ka dawo da rayuwarka. Akwai wanda ya yarda da wannan? Da kyau. A yi hankali na nufin a kula sosai.
Kuma yana nufin a sa ido kuma a kasance da haƙi a kai. Wancan shine yake nufin a yi rayuwa cikin hankali, duba da hankali yadda kake tafiya. Yana nufin a sa ido. Zan iya yin wani tambaya? Kana iya sama kanka ido ba tare da mai kula da kai ba? Ko dai sai ka kasance da wanda yana duba ka kafin ka yi abin da ya dace? Akwai kyakkyawar misali a Misalai Sura 6 aya 6 zuwa 8, ya ce, tafi ka kalli kiyashi. Tafi ka kalli kiyashi, ka yi rago, lura da al'amuranta, ita wanda ba ta da alkali ko shugaba. Littafi mai bada haske kan fasara ya ce, ita wanda ba ta da alkali ko shugaba ko mahukunci, amma tana yi abin kirki, duk da haka tana tanadin cimma kanta cikin damina. Ina so in yi tambaya yau. Menene abin da kake yi sa'an da babu wanda yake kallon ka? Wancan ƙwarai shine wa kake. Ba abin da muke yi don mu burge kowa ba ne. Ba yadda muke ranar Lahadi da safe a cikin majami'a ko kuma lokacin da muna tare da abokanmu Kiristoci ba ne. Ta yaya halinmu yake sa'an da babu wanda yake kallon mu? Wancan ƙwarai shine wa muke, wancan ne hali. Amen. Za mu iya mu yi abin da ya dace ba tare da ana kula da mu ba. Za mu iya mu yi abin da ya dace saboda ko da babu wanda yake kallon mu kullum mun san cewa Allah. Haba mana, ina ƙoƙarin taimake ka yau. Kuma na sani ka sani sa'an da ka yi wa'azi kamar haka, ƙwaƙwalwanka zai fara haukacewa kamar dukan abubuwan da yanzu kana tunani ya kamata ka canza ka bar su. Allah baya taɓa gaya mana mu yi wani abu idan ba zai taimake mu ba. Allah baya taɓa gaya mana mu yi wani abu idan ba zai taimake mu ba. Kana so ka warke. Kana da himma akan samun rayuwar da Yesu ya mutu domin ya baka. Kasan ina da marmari sosai a cikin cetonka. Mun kasance da mutane 400 da suka ba da rayuwarsu ga Ubangiji. Ina ƙauna in ga mutane sun sami ceto. Amma ban gamsu da wannan ba. Ba na so kawai in ga mutane sun samu an rubuta sunansu a cikin littafin rai na ɗan ragon kuma su kasance a tsiyace har sai Yesu ya zo ya ɗauke su. Ina son koya wa mutane yadda za su yi rayuwa a cikin irin wannan hanyar da za su iya samu abin da Yesu ya mutu domin ya ba su. Don haka za su iya su zama hasken da zai jawo wasu mutane zuwa ga Kristi. Wancan ne manufarmu. Kuma rayuwa yakan kasance da jin daɗi. Baya nufin cewa yana da sauƙi kullum ba, baya nufin cewa kullum kana so ka yi abin da Allah ya ce maka ka yi ba. Amma rayuwa yakan zama da daɗi. Yanzu da taimakawa kowa da ke kallo ta talabijin ko rediyo ko ta yaya da kake yin shi ko kuma kana nan a cikin gini nan yau. Bari in maka tambayoyi kai tsaye. Zan tambayi kaina waɗannan tambayoyin nima. Menene tsarin rayuwarka kuma Yesu zai yarda da shi ne? Yana yarda da wa kake tarayya da shi? Ya yarda da zaɓenka na yin nishaɗi? Yesu ya yarda da irin fina-finan da kake zuwa ka kalla? Ya yarda da yadda kake yin sutura? Ya yarda da abin da kake magana akai akan teburin cin abincin rana da abokananka na cikin jiki? Kana cewa kai, ina buƙatar in ji daɗi, za ki iya yin wa'azi akan wani abu daban? A'a, saboda ka san me zan iya ciyar da kai da abinci mai sa marmari yau. Amma wancan ba zai baka ƙoshin lafiya da ƙarfi ba. Tambaya ta biyu, kana da manufa na musamman, wani abin da ka ba da gaskiya cewa sai ka cimma a rayuwarka? Duba, ina samun kallo da yawa da nake tsammani zan samu. Ban sani ba, ina jiran Allah ya nuna mani abin da yake so in yi. Ka san me, wasu lokutan ba za ka gane abin da Allah yake so ka yi ba sai ka fita waje can ka fara tafiya kana ƙoƙarin yin wasu 'yan abubuwa. To, idan ban yi daidai ba fa, za ka rayu.
Na yi kuskurori sau da yawa kuma har yanzu ina nan. Amen. To, kana yin rayuwanka bisa manufa kowane rana, kana aikata zuwa ga manufar da kake ji Allah yake da shi ma rayuwarka, kuma manufarka zai iya canzuwa a lokaci daban-daban na rayuwarka. Ka ba da kanka ga abin da kake so ka yi a wannan lokacin na rayuwarka. Ka bunƙasa inda aka shuka ka, kuma kada ka jarabtu ainun ga shirin ka sa'an da Allah yana so ya canza shi, ba za ka so ka bari ka je ka yi wani abu daban ba.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.